Jama'a, har yanzu dai muna gaishe ku a cikin sunan Ubangijinmu Yesu Kristi. Ga muna daga arewa ta yammacin Najeriya, ƙungiyar mu ma Hausawa Krista, muna ce muna taya duniya murna an haifi mai ceto. Hallelujah. Yesu Almasihu ya shigo cikin duniya domin ceton dukan mutane, da musulmi da Kirista da ɗan gargajiya duka yana so. A wannan lokaci na bikin Christmas muna taya ku murna da waƙoƙi. Yau za mu rera waƙa ta 76. Idan kana nan ko ina kake kallon mu a faɗin duniya, kana da littafin waƙoƙi, sai a bi mu tare. Hallelujah. Yayin da muka rera, bari sunan Ubangiji ya samu ɗaukaka a cikin sunan Yesu.
Tashi mu gaida Ubangijinmu, yau aka haife shi da safen nan. Mai ceton duniya Ubangiji ne, ya zo ya ɗauki siffar ɗan Adam. Tashi mu je waƙar mala'iku, ƙaunar Ubangiji ne zancen su. Ya buga alamu maɗaukaki, in ji su taron runduna sama. An kawo muku yau da daren nan, bisharar mu na zuwa duniya duk. A birnin Dauda aka haife shi, mai ceto shi ne Almasihunku. Da ji labari makiyayan nan, sai suka tashi za su wurinsa. A Baitalami ga jaririn nan, a kwance da cikin sakarkare. Sun tashi kwa sun ba da shaidar su. Manzannin farko ne na da mutu. Kwana halin ladabi muji labarin haihuwarsa ta ƙasƙanci. Tuna da haihuwarsa da gicciye, bisa Yesu mu da hawaye. Wannan jariri shi ne ɗan Allah, ya kauda dukan haƙƙin zunubi. Ceton tufa ta wurin ƙaunarsa, a gaban kursi za mu rusuna, za mu ga iyakar darajarsa, za ya bayyana mana ikonsa. An haife shi ta wurin